Allah. Sa'an nan muna shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkanin wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar gobe kiyama, ranar sakamako. Ƴan uwa masu girma, huɗu mu a yau a takaicen takaitawa akan wato ainihin layya, yanka da ake yi ranar 10 ga watan Zulhijja. Wannan ibada tana da asali a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Kautsar. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ruwan Kautsar, yayi sallah ga ubangijinsa, sa'an nan yayi yanka. Malamai sun yi ittifaki cewa abin da ake nufi a aya ta biyu a wannan sura shine yanka da muke yi lokacin layya. A daman an yi ta kai komo Yahudawa cewa Annabi sallam ba zai ma haihu ba. To Allah Ta'ala sai ya mayar musu da martani cewa su ne labarinsu za ta katse ta yanke, amma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duniya za ta dinga ambatansa, tana ambatansa kamar yadda muke ambatansa a yau, da ake ambatansa a ko'ina a duniya a yau. Saboda yanka ta tabbata da wannan sura, sa'an nan da kuma surare na Alkur'ani mai girma, daga ciki Suratul Hajji aya ta 36 da 37, da Allah Ta'ala ba da umarnin yanka a ciki, kuma ya ce a ambace shi ambato mai yawa. Sa'an nan ya ce idan an yanka a ci a raba ma waɗanda suke da buƙata. Shi sa ake so idan mutum ya yi layya kar ya dankara komai a gidansa, ya yi ƙoƙari ya kamanta shi ma ya ci a ciki, ya ba ma 'yan uwa makusanta na jini ko da suna da hali, ko da suna da hali. Shi ake cewa wato ainihin hadiya, kyauta, ba dan wanda zaka ba baya da shi ba ne, ta yi ma abin da yanka fi naka, amma dan uwanka ne na jini, dan ƙarfafa zumunci wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a ƙarfafa. Sa'annan na sadaka wadda za a ba wa mabukaci wadda shi daman asalin bayi da shi. Wasu malamai suka ce babu laifi a dan ajiye kaɗan idan mutum mai buƙata ne, amma wannan kason guda uku kowa a ga cewa an shigar da shi a ciki. Ko mutum ya yanka mai yawa idan zai iya. Akwai lokacin da manzo ya yanka raƙuma 100 a lokacin aikin haji. Yanzu wani mai kuɗi ne zai yanka ma raƙuma 100 a cikin masu kuɗinmu? Domin ana so ne a yalwata, a yalwata wato wannan ranar a ji da mutane daɗi. Wani sai watanni a gidansa bai ci nama ba, sai zamanto an yal kowa ya samu, kowa a gidansa a ranar yana murna. Wannan shine makasudin wato ainihin yanka. Shi yasa hadisi ya inganta daga manzo sallallahu alaihi, hadisin Aisha, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda, ya la'anci duk masu la'antanta. A hadisin ta ce Annabi Muhammad sallallahu ya ce babu wani aiki da ɗan adam zai yi a ranar yanka, wato ranar layya, wadda ya fi lada a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala kamar ya kama dabba yanka, jini ya zuba. Babu aikin da za ka yi kai wannan lada a ranar. Taka wannan ranar masu yanka suna da ladaddaki babu iyaka. Hadisin ya ci gaba da cewa kafin jinin ya sauka, kafin jinin ya sauka, ya sauka a wani waje. Malamai suka ce kafin ya sauka shine abin da Allah Ta'ala ke gaggawan ba mutum lada. Da zarar an ɗora wuka tun jinin bai sauka ba za a baka ladanka, saboda Allah yana so a yi yanka a ranar tun bai ɗiga ba za a baka lada. Kuma yanka bayi da wahala, an fi so mai yin layya yanka da kansa, sai dai idan sun mashi yawa ko yana da larura. Kamar ran da manzo sun yanka raƙuma 100, da yanka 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 sai ce kirawo Aliyu radiyallahu anhu. Aka kira shi ya ce ka je ka yanka sauran. To ana so mutum yanka, kar mutum ya zamanto alhaji baya iya yanka. Yana ƙara wa mutum imani da in ta ɓaci za a yi wani abu na bajinta ba za ta tsoratar da kai ba. Komai na musulunci yana da dalilinsa. Za ka sai mutum ya kama wuka ya ce bismillah Allahu akbar, ba wani dogon karatu. Idan mutum ya manta ya tambayi matarsa idan ta iya, ya yanka bismillah Allahu akbar, don matan suna zuwa karatu, suna zuwa islamiyya. Sai ka mutum yana cewa karatun yanka, saboda haka sai yana ba wani larabci za ka yi ba, kuma ladansa ba ya kirguwa.
Domin ba wanda ya san iya digon jinin da ya fito. Digo da za a ce ka ƙirga digon digon jini, ba za ka iya ƙirga shi ba. To sa'an nan kuma sai a raba kamar yadda aka ambata, mutane su samu wannan nama su yi farin ciki, a kyautata wa mutane a ranar, a shigar da wato ainihin farin ciki cikin zukatan waɗanda ba su da, talakawa waɗanda ba su da abin da za su ci, a faranta musu tufafi, a ɗinka musu idan mutum yana da hali, ya kyautata musu da magana mai daɗi, ya zauna tare da su, ya ziyarce su, duk yana cikin abin da ake buƙata a wannan rana. Sa'an nan hadisin ya inganta, duk da ana kai komo a kayi na barin gashin kan mutum kar ya taba idan zai yanka da kuma farshensa. Ana samun kai komo na malamai cewa ba wata ba ta canza wani abu. Wata na canza wani abu. Watan Ramadana ba za ka ci abinci a cikinta ba, watan ne canza wani abu saboda Allah ya umarni. Watan Zulhijja yana canza wani abu, ba dama kai haji a garinku sai ka je Makka, ya canza wani abu. Kaka idan umarni ne daga Allah ya canza wani abu, ba watan ne ya canza ba, Allah ta'ala shi ya ba da wannan umarnin. Saboda hadisin yana cikin Muslim, hadisi Ummu Salma ta ce manzo sun yayin umarni waɗanda za su yi wato ainihin yanka su wato ainihin su bar kumbansu da kuma wato gashin kawunansu. Wannan ba shi ba ne hukuncin wanda suka je aikin haji. Wanda ke aikin haji shi kuma abin da zai yafi ƙarfin layya irin lamu, shi ga baki ɗaya bakon Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shi a wa'annan kwanukan zai yanke farcensa, zai aske gashinsa, sai ran 8 idan ya sa ihrami ya ce labbaika Allahumma hajjan, shi kuma wa'annan dokokin sun hau kansa. Sai lokacin da ya sauka ranar 10, ranar za mu yanka, ya yi yanka, ya yi aski, ya yi jifa, ya yi tsawafi, ya yi sa'ayi, a lokacin kuma wa'annan dokokin sun so sauka a kansa, daga ciki na aski da farce. Allah ta'ala ya ba mu dacewa, Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya haƙa musulmai, Allah tabaraka wa ta'ala ya samu wannan sallah lafiya. Kada Allah ya maimaita mana lokacin da za a zo ana layya, kowace ƙasa tana yi a garinta, ba mai zuwa Makka sai waɗanda suke Makka. Allah ta'ala kare maimaita mana wannan. Waɗanda suka yi niyya kuma na wannan aiki, Allah ya ba su ladan. A duk fún Ọlọ́run ọba òun náà ni ọba.